Saboda mahaifina bai san wane ne wanda nake so ba. Ni kuma na san wanda nake so. Saboda ba shi da arzikin da zai iya riƙe ni. Sannan kuma ba shi da kuɗin da zai iya yin hidimar aurenmu. Saboda zai janyo a zage mu a cikin danginmu masu kuɗi.
Ka ji ƙarar da yarka take yi akan aurenta?
Zai fi kyau ka kira ta 'yar duniya maimakon 'yata.
Ina tsoron garin yi wa mahaifina biyayya na yi asarar lahirata.
Kin kusan babu asara wajen yi wa iyaye biyayya?
Amma akwai asara cikin rashin yi wa miji biyayya.
'Yarka ta yi digiri kuma ta yi islamiyya, tana bautar ƙasa. Don Allah ka ɗauki kanka a matsayin ni. A cikin wa'innan biyun wa za ka bawa? Wannan tambaya ce ga kowa da kowa.
Soyayya, soyayya, masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
To a ɓangaren mu na kacici kacici, kamar yadda muka faro kafin mu shiga cikin kotu gadan-gadan don bawa alƙalai dama su gabatar da shari'u da aka tara a wannan kotu na masoya. Mukan wasa kwakwalen al'ummar da suke wannan waje domin ba su tambayoyi musamman akan abin da ya shafi Malam Bahaushe, su duba su ba mu amsa. Wataƙila ta haka za mu ƙara zaburar da su domin sanin yarensu na Hausa da kuma irin al'adu da Malam Bahaushe yake da su. A cikin al'ada ta Malam Bahaushe, kun san akwai abubuwa ko kuma al'adu da ake yi wanda wasu lokaci akwai camfi a ciki. To kuma dai yaya ne a cikin tsare-tsaren Malam Bahaushen akwai ko kuma akwai wasu tsuntsaye da Malam Bahaushe yake ta'ammali da su. Sai dai da yawa akwai sunayensu da sukan zama bambarakwai a cikin mutane wanda ba kowa ya san sunansu ba. Wataƙila za ka gansu sun tashi fir amma baka san ya sunansu yake ba. Na farko a cikin waɗannan tsuntsaye akwai mujiya, sannan akwai katutu, sannan akwai kahuhu, kuma akwai hankaka. Wataƙila in ba da sata amsa, hankaka shine ake ce masa mai da ɗan wani nasa. To idan na rage muku tafiya, a cikin guda huɗu na baku guda ɗaya. Na farko zan so ku yi min bayanin akwai wata al'ada da mujiya take yi, kuma kun san mujiya na lissafo muku ita a cikin wannan tsuntsaye da na faɗo. Akwai wani kuka da take yi da daddare. To a al'ada ko kuma a tsari na Malam Bahaushe yakan fassara sunan kowane abu da yake yi a tsarin rayuwarsa. Menene wannan kuka da ita mujiya take yi? Ya sunansa? Zan duba a cikinku wanda zai iya sai ɗaga hannu domin mu ji amsar. Menene wani abin da muke cewa? To, da alama dai za a iya kai bante, amma dai to bismillah.
Ana kiranta mai baƙar aniya.
Mai baƙar aniya. Da ya ji ta ce me?
Alamar kukanta zatin kukan wu wu.
Ok. Shi kuma Bahaushe sai ce me?
Allah ya raka taki gona, ko kuma aniyarki ta bi ki.
To aniyar ta tabi ta, mu dai ba a nan ba. Wannan haka yake. Amma me yasa shi Bahaushe ya zaɓi ya faɗi ita wannan kalma?
Saboda tana da baƙin jini a cikin tsuntsaye baki ɗaya.
Me yasa take da baƙin jini a cikin mutane har da tsuntsayen?
Saboda ita duk launinta shigen dabbobi ne, amma kuma tsuntsuwa ce.
To bari mu yi gaba, watakila akwai gaɓar da za mu samu ƙarin bayani, amma dai an yi ƙoƙari sosai kuma, amma dai muna son ƙarin bayani akan ƙahuhu da kuma katutu. Me suke nufi?
Katutu ban san shi ba, amma dai na san kahuhu.
To shi ƙahuhun yi mana bayaninsa.
Ana kiran shi da alhuda-huda.
Alhuda-huda?
Eh.
To shi alhuda-hudan a ƙasa Hausa me aka ɗauke shi?
An ɗauke shi abu ne mai alfarma.
To bari mu ƙara gaba tunda abubuwan da yawa. Hankaka kuma fa, duk da dai na faɗi na ba da sata amsa sa ɗazu.
Hankaka mai da ƙwan wani naka.
Kirarin da ake masa kenan mai da ɗan wani nasa? Me yasa ake masa kirarin mai da ɗan wani nasa?
Saboda shi baya yin ƙwan kansa, ko na kaza ya ɗauka ya kai gida zai mai da shi ɗansa.
Amma fa Bahaushe yana cewa da ɗillin takan yi ɗillin, in haka ma ɗillin takan yi ɗillin. Me yasa shi hankaka baya yin ƙwai?
Ni dai a iya sani na iyaye da kakanni, shi baya yin ƙwan kansa, yana ɗiban ƙwan wasu ne.
To wannan amsa dai an taho amma ba a ƙaraso ba, saura ƙiris. To muna jin ki. Shamuwa fa?
Akan ce shamuwa zuwanki alheri ne.
Akan ce me kuma?
Sharuwa wuya miƙe.
Sharuwa wuya miƙe, tunda kin ce zuwanta alheri ne, ita baƙuwa ce?
Baƙuwa ce dama, da an ganta mutane za su fara gyaran gona.
To yaushe take zuwa?
Ƙarshen bazara can.
Daga bazara sai damuna sai kuma noma?
Eh.
To duka dai kun cinye, ko in ce kun kusa cinye wannan, za mu baki maki 2, baki samu kin ƙarasa maki ukun ba, saboda akwai abubuwa da yawa da kika manta baki faɗa ba. Wataƙila zuwa gaba in kika ƙara wasa ƙwaƙwalwarki za ki ba mu amsa cikakkiya domin samun maki da yawa. Dala a tafa mata. Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da jimurin sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri mai farin jini na Kotun Soyayya. Shirin da a koda yaushe a kowane mako a rana irin wannan yakan zo muku ta wannan kafa tamu mai albarka. Suna na Awal Mahmud Abubakar kamar koda yaushe, kuma yau ba tare da ɓata lokaci ba zan waiwaya ga masu girma masu shari'a wanda tuni suka zo suka halara a wannan kotu domin su fara gabatar da abin da ya tara ma'ana. Amma kafin nan akwai ɗan tsokaci ko kuma bayani da za su gabatar. Ya masu girma masu shari'a, idan kun shirya, ga masu kallo. Zan koma na zauna.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Kotun soyayya ba burinta ne ta haifar da kiyayya ba, a'a, burinta shine wato soyayya ya shafe ƙiyayya a duniya. Idan soyayya ta shafe ƙiyayya a duniya, wato nasararmu ne. Da ko wani mawaƙi mai hikima wanda yake cewa da za mu iya baiwa soyayya iko a zukatanmu, da kuwa duk wani abin da yake damunmu da mun kawar da shi. Saboda haka muke jan hankali ga duk wanda suke kawo ƙara cewa da an gama shari'a, da fatan za su koma gidajensu su fuskanci gaskiya, su je su gina sabuwar rayuwa bayan kowa ya gane kuskurensa. Saboda haka muke jan hankali ga duk wanda suka kawo ƙara bayan an gama shari'a, muke fata za su fuskanci gaskiya domin a gina sabuwar rayuwa bayan kowa ya gane kuskurensa. Alƙali Salman, ko za ka ƙara bayani?
Ita kalmar soyayya ba wai ta taƙaita iya ma'aurata kaɗai ba, ko mace da miji. Kalmar soyayya tana magana ne a tsakanin ma'aikata suna soyayya da juna, sannan shugaba da talaka su ma haka suna soyayya da juna. Kuma ita kalmar soyayya ita take kai ga gaci na cewa amana da kuma tausayawa ita take raka soyayya kuma ta ƙarfafa ta. Idan muka riƙi soyayya a matsayin makami Ita za ta warware dukkanin matsalolinmu a ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan muka rungumi soyayya a zukatanmu, ba wanda zai cuci wani a harkar kasuwancinmu ko zamantakewanmu har ma da shugabancinmu. Duk da bambancin ƙabila da yare da muke da shi, soyayya ita ɗaya ce wacce za ta sa a fahimce ka, wacce za ta sa ka fahimta, domin nasarar soyayya ba nasara ce ta mutum ɗaya ba, nasara ce ta al'umma gaba ɗaya.
Kotun soyayya, soyayya.
Awwalu.
Ya mai girma mai shari'a.
Yau ba mu da wani saƙo?
Akwai saƙonni da muka samu daga masu bibiyar mu. Sannan akwai wani gajeren saƙo da bai wuce layi 10 ba shi ma da za mu karanta.
To za a iya kawo mana su a gurguje a cikin minti 10?
Insha Allah cikin ƙasa da haka ma sai a kawo, ya mai shari'a.
Bismillah.
Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya.
To tambayar da aka yi ita ce, wai shin me asalin soyayya kuma wane ne ya fara yin soyayya? Kuma tambaya ce da shehu malami ya amsa da kansa a bisa fahimtarsa cewar asalin soyayya ya fara ne a aljanna kafin Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sako da Annabi Adamu alaihi salam wannan duniya. Ya kwanta yana bacci ya mafarki da Nana Hawwa'u, wacce Allah ya halicce ta daga wani ɓangare na ƙashin da ya rufe zuciyarsa. Wannan ta sa ba za ka taɓa raba wannan dangantaka da ke tsakanin mace da namiji ba iya wuya. Waɗanda suka fara soyayya mai gasa Habila ne da Kabila, 'ya'yan Annabi Adamu. A lokacin da aka tashi aure a tsakaninsu, duka suna son mace guda ɗaya. Kisa na farko da aka fara yi a duniya akan mace ne. Kabila ya kashe ɗan uwansa Habila. Laifi na farko da aka fara yi a duniya shi ma duka akan soyayya ne. Nana Hawwa'u ta sa Annabi Adamu ya ci itace da Allah ya hane su da ci. Kyauta ta farko da aka fara yi a soyayya ita ma an fara yin ta ne dalilin soyayya. Allah ya bawa Annabi Adamu Hawwa'u. Tarihin duniya yana cika ne idan ka jingina kalmar soyayya. An yi yaƙe-yaƙe domin soyayya. Sarakuna da yawa sun rasa mulkin su saboda soyayya. Attajirai da yawa sun rasa dukiyarsu. Malamai da yawa sun rasa kimarsu. Talakawa da yawa sun samu ɗaukaka. Garuruwa masu tarihi da yawa sun shuɗe, dololi sun raguje, duka saboda soyayya. To idan ka fahimci tasiri da ƙarfin soyayya, lallai ko mutuwa ba za ta baka tsoro ba. Sannan ko tarko ba zai baka tsoro ba, dabba, aljani ko dodo duka ba za su baka tsoro ba, domin soyayya tana sanya su roro. Ya mai girma mai shari'a.
To alhamdulillah. Malam Awwal, a yanzu dai za mu fara sauraron kes ɗin da ya kama nan.
Na'am.
In so an jima sai ka karanto mana ragowar saƙonnin.
Godiya muke, ya mai shari'a.
Sai ka samu waje ka zauna. A yau 16 ga watan 9 alif ta 2024 za mu saurari ƙarar da Asma'u Hamid Muhammad ta shigar da Hamid Muhammad. Da fatan wanda take ƙara da kuma wanda ake ƙara suna nan dai tare da mu. Ke kaɗai ce kika zo?
A'a.
Ni ne wanda take ƙara kuma ina tare da ku.
To koma ki zauna. Ita dai Asma'u Abdulhamid tana ƙarar mahaifinta Hamid Muhammad da ƙoƙarin hana ta auren masoyinta wanda suka shafe tsawon lokaci suna soyayya da fahimtar juna.
wanda ake kira Ɗan Habu. Wato mahaifin nata yana so ya haɗa ta da wani ɗan abokin kasuwancinsa wanda aka fi sani da Mustapha Sale. Don haka ta kawo ƙarar mahaifinta kotun soyayya ta yi ƙoƙari ta shiga lamarin. A batta ta auri mutumin da take so ta aura domin ci gaba da soyayya da fahimtar juna. Alƙali Salman, kana da abin da za ka ce?
Eh, to ai ya mai shari'a, wannan kes ɗin ai ba sabo ba ne tsakanin iyaye da 'ya'ya akan matsalar soyayya. Kowa zai iya zama mai gaskiya tsakanin yarinyar da iyayenta. Dole shari'a ita kaɗai za ta warware wannan matsalar.
Haka ne. To shikenan, bari a ci gaba da shari'ar. Alabashi daga baya za mu san wane ne ne fa gaskiya a tsakaninsu.
Haka ya kamata.
Order, order. Kotu tana so ki fito ki gabatar da kanki da kuma ƙorafin da kike tafe da shi. Asma'u, ko za ki iya gaya wa kotu me dalilan da ya sa kike ganin kamar zaɓinki ya fi na mahaifin naki?
Ya mai girma mai shari'a, saboda mahaifina bai san wane ne wanda nake so ba. Ni kuma na san wanda nake so, saboda ba shi da arzikin da zai iya riƙe ni. Sannan kuma ba shi da kuɗin da zai iya yin hidimar aurenmu, saboda zai janyo a zage mu a cikin danginmu masu kuɗi. Za a dube mu mun gaza. Sannan kuma ba shi da gida, ba shi da mota, ba shi da tarin dukiya a cikin asusun bankinsa. Wannan ya sa iyayena suke ganin rashin cancantar aurenmu da shi. Ya mai girma mai shari'a, wanda nake so sunan shi Ɗan Habu, sannan kuma mahaddacin Alƙur'ani mai girma ne, sannan kuma ya rubuta Alƙur'ani mai girma. Daga ƙauyen Marke ya zo karatun allo a gurin Malam Ɗayyabu mai almajirai. Sannan kuma shi ne na shida a gidan mahaifinsa a cikin 'ya'ya 27. 18 a cikin ƙanne da yayye suna garuruwa daban-daban suna neman ilimin Alƙur'ani. Iyayensa manoma ne. Bai yi karatun boko ba ko kaɗan, amma kuma yana da wayewa daidai bakin gwargwado. Sannan kuma ba cima zaune ba ne, sana'arsa shine ɗinki da wankin takalmi. Tsananin son da nake masa ne ya sa nake jin zan iya rayuwa da shi a kowane yanayi. Kuma ina fatan insha Allahu Allah zai buɗa masa wata rana.
Ko me yasa ne kika tabbatar cewa mutumin da kike so mutumin kirki ne kuma ya fi wanda mahaifinki yake so ki aura?
Ya mai girma mai shari'a, sallah baya wuce wanda nake so. Yayin da wanda yake so na sai ya ga dama yake tashi ya yi ibada. Wanda nake so kullum burinsa ya koyar da ni yadda zan yi rayuwa da kyakkyawan ayyuka da za a alfahari da ni. Yayin da wanda ake so a aura mun ba shi da komai a gabansa sai tarin dukiyar da ya mallaka. Burinsa kawai ya ci dukiyarsa, sannan kuma yana aikata abubuwan da ba su dace ba. Ya mai girma mai shari'a, babu sharri ko ƙage a cikin maganganun da nake yi. Sannan kuma na tabbata duk wanda nake magana a kansu suna cikin wannan wajen. Duk wanda ya ji maganan da na faɗa ƙarya ne a kansa, zai iya fitowa domin ya ƙaryata ni.
To Asma'u, mun gode, za ki iya komawa ki zauna.
Na gode mai shari'a.
Kotu na gayyatar mahaifin Asma'u gabanta yanzu.
Ganiya mai shari'a.
Bismillah, za ka iya zauna. To, ka ji ƙarar da ‘yarka take yi akan aurenta?
Cike da girmamawa ya mai shari'a, zai fi kyau ka kira ta 'yar duniya maimakon 'yata. Da za ka ba wa kare abinci na kwana 10, zai tuna kyautatawarka na tsawon shekara 10. Amma da za ka kyautata wa mace na shekara 10, za ta iya manta a tsawon minti 10. Tabbas abin da ka fi so a duniya shi ne ya fi baka wahala fiye da komai. Na tabbatar da haka akan wannan yarinyar.
Ka yi haƙuri, ka yi wa kotu bayanin dalilinka.
Burin kowane mahaifi a duniya bai wuce ya kyautata wa iyalinsa ba, kama daga kan matarsa da kuma 'ya'yansa. Duk wani abu da ya mallaka a duniya, duk wani tashi faɗinsa, ba dare, ba rana, ba sanyi, ba zafi, domin ya ga sun samu rayuwa mai inganci. Duk wani mai hankali ya san aure nufi ne na Allah. Shi kuma aure ba magana ce ta arziki ko talauci ba, magana ce ta abubuwa masu yawa. Talakawa nawa ne suka riƙe aure? Masu kuɗi nawa ne suka kasa riƙe aure? Lissafin da yawa kuma dalilan da yawa.
Har yanzu Malam Hamid, baka faɗa wa kotu dalilin da ya sa baka so ‘yarka ta auri ɗan Habu ba. Kuma ka faɗa wa kotu dalilan da ya sa kake so ta auri ɗan abokin naka.
Ba wani zaɓi ne daban ba, sunansa Mustapha Tafida. Mustapha, tashi.
Soyayya, tausaya ma juna. Soyayya, soyayya, masoya.
Kun ga wanda nake so ta aura nan. Shi kuma wancan shi ne ɗan Habu, ɗan Haru, shi ne wanda ‘yata take son ta aura.
Tashi tsaye Malam ɗan Habu.
Mustapha ɗan gidan Tafida ne, hakimin wajen gari. Sannan shi ne manajan kamfaninnikansa na tabarma da kuma buhu. Sannan shi ne babban ɗansa. Sannan ya yi Islamiyya, ya karanta Alƙur'ani da hadisi, ya karanta sira da fiƙihu. Ya yi digiri a fannin kasuwanci a ƙasar Malaysia. Yana da hankali da tarbiyya, ya gina gida mai bene a unguwa daidai gwargwadon ƙarfinsa. Shi kuma wannan mahaifinsa shi ne Malam Ɗan Haru daga ƙauyen Ɗan Marke. Ya haddace Ƙur'ani, ya biya sa. Yana da sana'a ta ɗinkin takalmi da jaka, kuma yana da tarbiyya daidai gwargwado. Sai waɗannan biyun suka zo neman auren 'yarka a matsayinka na ɗan kasuwa wanda ya bawa naira miliyan 100 baya. 'Yarka ta yi digiri kuma ta yi Islamiyya, tana bautar ƙasa. Don Allah ka ɗauki kanka a matsayin ni. A cikin wa'innan biyun wa za ka bawa? Wannan tambaya ce ga kowa da kowa.
Alƙali Salman, me ka fahimta da wannan bayanin bawan Allah nan?
Ya mai shari'a, duka mutum biyun suna kan gaskiya.
To amma ai ka san kotu ba ta baiwa mutum biyu gaskiya.
Ya mai shari'a, wannan yarinyar tana da biyayya ga mahaifinta, kuma ta kasance mai hankali ce da hangen nesa, sannan ba ta da son zuciya.
Biyayya da hangen nesa da duk wa'annan abubuwan da ka ambato ba sa hana mutum kuskure. Yanzu dai abin da za mu yi, za mu sake sauraron kowanne ɓangare, ko da za mu samu hujja da zai iya taimaka mana wajen hukuncin wannan shari'ar.
Kotun soyayya.
Soyayya, kotun soyayya, soyayya, kuka to, bari yin kuka.
Oda, oda.
Share hawaye, hawaye, kotun soyayya.
Malam, za ka iya komawa ka zauna, kuma kuna iya zauna.
Kotun soyayya, kotun soyayya.
Asma'u, kina tunanin wanda za ki aura ya fi mahaifinki mahimmanci?
Ko kaɗan, ya mai girma mai shari'a. Ba zai taɓa kai rabin mahaifina ba.
Amma kuma me yasa ba za ki iya wa mahaifinki biyayya ba?
Na tabbata ba zan iya sauke nauyin aurensa ba. Ina tsoron garin yi wa mahaifina biyayya na yi asarar lahirata.
Kin kusan babu asara wajen yi wa iyaye biyayya?
Ya mai girma mai shari'a, amma akwai asara cikin rashin yi wa miji biyayya. Wallahi ya mai shari'a, ba na jin mutumin da ya kawo min ko kaɗan a cikin raina. Ina jin tsoron ba zan iya sauke nauyinsa na aurena a kaina ba. Shi yasa nake gudun kada garin yi wa mahaifina biyayya ya kai ni wutar jahannama. Shi yasa na garzayo kotun soyayya domin a sasanta ni da mahaifina, sannan a fahimtar da shi ba rashin tarbiyya ba ne ko butulci.
Asma'u, kina ganin idan aka sasanta ku za ki iya fahimci mahaifin naki ki auri zaɓinsa?
Eh, ya mai shari'a. Insha Allah.
Abdulhamid.
Gani ya mai shari'a.
Ka ji abin da 'yarka ta faɗa a kan aurenta?
Na ji, ya mai shari'a.
Kai za ka iya bari a sasanta ku ta auri zaɓinta?
Ya mai shari'a, na ɗauka kotu tana da damar ba wa kowa 'yancinsa ba tare da neman izini ko umarni ba.
Wannan kotun ba kamar sauran kotunan ba ne. Idan ka dubi tsarinmu, za ka iya gane ta inda muke gudanar da shari'o'inmu, bambancin da ke tsakanin wannan kotun da sauran kotuna. Wannan kotu, kotu ce wacce ta fi ƙarfafa soyayya da daidaito wajen yanke hukunci, ba tilastawa ba. Kasancewarka mahaifin Asma'u, da akwai hakkinta a tare da kai a matsayin mahaifinta. Bayan hakkoki kuma da akwai abubuwa na rayuwa wanda ya kamata a yi la'akari da su na ra'ayi wanda bai saba wa Ubangiji ba. Kuma idan har mutum ba cutuwa zai yi ba, ya kamata a girmama ra'ayin nan nasa.
Komai na rayuwa akwai ma'auninsa, ya mai shari'a. Akwai abu mai mahimmanci, akwai mafi mahimmanci, akwai abu mummuna, akwai mafi muni. Idan aka tashi, mafi mahimmanci ake farawa kafin mai mahimmanci. Abu mafi muni ake gudu sama da mummuna. Har ila yau, ra'ayin mutum ɗaya na iya jefa mutum 10 cikin matsala. Saboda haka, maimakon a bar shi da ra'ayinsa, yana zama tilas wajibi a tilasta shi wajen canja ra'ayi.
Tausaya ma juna.
Ko da kuwa shi zai cutu, to an katange mutum 10 daga cutuwar wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Kamar yadda gurɓatattun 'yan siyasa suke cutar da miliyoyin mutane da gurɓataccen tunaninsu. Ya mai shari'a, ni yanzu na gama magana ta, kuma a shirye nake na karɓi duk wani hukunci da kotun soyayya ta yanke.
To, masha Allah, to za ka iya koma ka zauna.
Na gode, ya mai shari'a.
Mun tantance, mun jajirce, kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi.
Asma'u, kin ji abin da mahaifinki ya faɗa?
Eh, na ji, ya mai shari'a.
Kin fahimta?
Na fahimta.
Me kika fahimta? Me za ki iya cewa?
Ya mai shari'a, duk wani ɗan adam Yana lissafi ne da ƙwaƙwalwarsa, yayin da zuciyarsa take saƙe-saƙe abubuwa daban-daban. Wannan shi ne yake janyo bambancin ra'ayi tsakanin al'umma. Da a ce za mu fahimci bambancin ra'ayin da yake tsakaninmu kuma mu girmama su, da babu wani lokaci da za a dinga samun saɓani ko cece-kuce da ke faruwa a lokuta da yawa. Ya mai shari'a, na fahimci me mahaifina ya hango min, kuma na fahimci soyayya ce ta tsakanin ɗa da mahaifi. Na karɓi wanda mahaifina ya kawo min hannu bibbiyu, kuma zan zauna da shi insha Allah.
Soyayya.
Sannan duk abin da ya umarce ni, shi zan aikata. Ba zan taɓa yi masa musu ba.
Soyayya. Masoya.
To madalla, za ki iya komawa ki zauna.
Soyayya. Tausaya ma juna. Soyayya. Soyayya. Masoya. A riƙe soyayya.
Wato a gaskiya wannan kes ɗin ya ɗauki hankalina.
Ai mai shari'a, ni ina tare da mahaifin yarinyar, kuma a wani ɓangaren kuma ina tare da yarinyar.
A'a, ban gane ba. Kana nan kuma kana nan, me hujjarka?
To ai mai shari'a, hujjata a addinin Musulunci uba shi ke da haƙƙin da zai nemo wa ‘yarsa mijin da ya dace ta aura. Sannan idan ya saki hannunta ta je ta faɗa wata matsala, to shi fa Allah zai tambaya ranar gobe alƙiyama. Ba laifi idan mutum ya zaɓi hanya mara kyau, sai a ɗora shi akan hanya mai kyau. Domin idan aka ce za a tilasta shi a raba shi da hanyar da shi ya fi fahimta, to sai ya zama haɗari da shi da fasinjan da ya ɗauko a rayuwarsa, sai su zame musu matsala.
Wato ka gane wani abu ne? An yi irin wannan auren da yawa. Daga ƙarshe ba a wanye lafiya ba.
Ka san iyaye ba su iya yi wa 'ya'yansu fatan alheri ba.
Wato kana nufin da a ce za su bi su da fatan alheri kenan za su zauna lafiya?
Gaskiya ne, mai shari'a.
Na ji ra'ayinka, kuma a ra'ayin naka na fuskanci cewa da ita wannan yarinyar da mahaifinta kowa yana kan turba ta daidai.
Gaskiya ne.
Wato kuma abin da ya rage tsakaninsu shine fahimtar juna tsakanin ita da mahaifinta. Kowa ya gane kowa akan daidai yake. Daga nan sai mu fara tunanin warware matsala.
Soyayya, kotun soyayya, soyayya.
Ina da magana, mai shari'a.
To bismillah, fito nan.
Ya mai shari'a, kamar yadda na saurari maganganun da ake ta yi akan soyayyarmu ni da Asma'u, na fahimci abubuwa da yawa wanda a baya ban fahimce su ba. Sau da yawa mutane irina sukan faɗa soyayya da irin Asma'u wanda matsayinsu ba ɗaya ba. A ƙarshe idan ba su samu ba, sai su ɗauka cewar rashin kuɗinsu ne ya sa ba a ba su ba. Ba haka ba ne ba. Kowace ƙwarya akwai abokin birminta. Idan na auri Asma'u, ba lallai ne in iya ɗaukar ɗawainiyarta kamar yadda iyayenta suke kula da ita a gidansu ba. Ba lallai ne in kula da ita kamar yadda iyayenta suke kula da ita ba, domin ta fi ni ilimin rayuwa da na zamani. Idan muka kasance tare ta wasu fannonin, Ba lallai rayuwarmu ta zama iri ɗaya ba. A don haka nake cewa na haƙura da Asma'u. Ya mai girma mai shari'a, magana ta gaskiya, mahaifin Asma'u ya fi mu gaskiya. Ƙuruciya ce da jiji da kai kawai ke ɗibar mu, amma maganganun da ya faɗa tabbas haka yake, kuma na fahimta a wannan lokacin. Asmi, ina miki fatan alkhairi. Na janye daga neman aurenta.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya.
To, za ka iya komawa ka zauna.
Na gode ya mai shari'a.
Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure kaga soyayya ce.
Asma'u,
Mun yarda da juna.
Kin ji abin da ya faɗa akan soyayyarku.
Mun tantance, mun jajirce.
Na ji ya mai shari'a.
Me za ki ce?
A halin yanzu ba abin da zan faɗa. Duk abin da kuka yanke na karɓa.
Malam, ka ji abin da 'yarka da saurayinta suka faɗa.
Na ji ya mai shari'a.
Me za ka iya cewa?
Na gama magana a yanzu. Duk hukuncin da aka yanke shi kenan.
Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye, kotun soyayya.
To, alhamdulillahi, kowa ya fuskanci wannan shari'ar daga kan wacce take ƙara har wanda ake ƙara da kuma masu kallo gaba ɗaya. Domin ga haka nan ƙarara a fuskokin gaba ɗaya. Wato babu wani mai laifi a wannan shari'ar, kawai bambancin ra'ayi ne kawai da fahimtar juna. Wato bayan dogon tattaunawa kowa ya gane daidansa da ba daidansa ba. Wato alhamdulillahi, dan Habu ya janye daga neman auren Asma'u, kuma kotun soyayya na tare da wannan ra'ayin nan nasa. Kuma kotun soyayya tana ƙarfafawa Asma'u gwiwa akan ta bi ra'ayin mahaifin nata, wanda insha Allahu ba za ta yi nadama akan haka ba. Sannan kotun soyayya na kira ga iyaye da yara akan idan aka samu irin wannan matsalar, to fushi ba na iyaye ba ne, taurin kai ba na yarinya ba ne. To idan ku aka girmama ra'ayin kowa kuma aka fahimci juna, to za a iya warware wannan matsalar nan ta inda ba sai an zo kotun soyayya ko kuma wata kotun ba. To a ƙarshe kotun soyayya ta bai wa Abdulhamid Muhammad damar aurar da 'yarsa ga Mustapha Sale bayan sun je sun fahimci junansu. Bismillah.
Na yi alkawarin ba wa ɗan Habu miliyan 3 da gida, kuma ya nemo wacce yake so zan aura masa.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya.
To.
Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, mun yarda da juna, mun ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin Kotun soyayya. Kotun